Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gwarzon Sadauki kashi na 5. Labarin ya ci gaba da cewa kawai sai Ilela ta ruga da gudu zuwa kan mai hular ƙarfe cikin zafin nama. Kafin mai hular ƙarfe ta ankara, tuni Ilela ta sure ta, ta yi sama da ita zuwa kan kafaɗarta da niyyar ta buga ta da ƙasa. Amma sai mai hular ƙarfe ta sa gwiwar hannunta ta doki gadon bayan Ilela. Ba shiri, Ilela ta dire ta ƙasa kuma ta tsugunna ƙasa bisa gwiwoyinta guda saboda zafin da ta ji a gadon bayanta. Cikin hanzari mai hular ƙarfe ta kawo wa Ilela bugu da ƙafa zuwa kan fuskarta. Ilela ta sa hannayenta biyu ta kaɗe ƙafar tata. Nan fa suka rugunsume da azababban faɗa, ya zama na cewa suna kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa suna karewa. A hakan suka ci gaba da ƙoƙarin kai juna ƙasa, amma sai abu ya gagara. Sai da suka shafe daƙiƙa 45 suna gwagwarmaya. Ya zama na cewa sun haɗa wa junansu jini da majina, amma kuma duk suna iya jure bugun. Al'amarin da ya ɗaure wa su Nazima kai kenan, domin gashi dai a zahiri jaruma mai hular ƙarfe ta fi Ilela girma, kwarjini gami da ƙirar ƙarfi. Amma sai gashi ƙarfinsu yana neman zuwa ɗaya. Su Nazima dai ba su san sa'ad da suka fara yi wa Ilela tafi ba. Ko da ganin haka sai mai hular ƙarfe ta fusata ainin, don haka sai ta ja da baya ta sake gyara tsayuwa ta ya fito Ilela da hannu a karo na biyu. Da ganin haka sai Ilela ta ji a jikinta cewar wannan karan fa akwai mugun tanadi da mai hular ƙarfe ta yi mata idan ta ruga gare ta, don haka sai ta fara tunanin cewa ya kamata ita ma ta sauya salo. Maimakon Ilela ta ruga da gudu zuwa kan mai hular ƙarfe, sai ta tunkare ta da ɗan sauri-sauri maimakon gudu. Tana isa dab da ita sai kawai ta kai wa kafar ta sura cikin zafin nama. Mai hular ƙarfe ta janye ƙafarta kafin Ilela ta yi wani yunƙuri, tuni mai hular ƙarfe ta rungume ta akan ƙirjinta. Kawai sai ta yi amfani da hannayenta biyu ta matse gadon bayan Ilela. Ilela ta kurma uban ihu sakamakon tsananin zafin da ta ji, domin ji ta yi kamar ƙasusuwan bayanta sun karye, don haka bata san sa'ad da ta saki jikinta ba gaba ɗaya. Don haka sai mai hular ƙarfe ta maka ta da ƙasa. Ilela ta baje tana numfarfashi ta kasa miƙewa. Mai hular ƙarfe ta sunkuyo da fuskarta daidai kan ta Ilela ta ce, "Bambanci na da ke a bayyane yake, daga yanzu babu sauran gaddama a tsakanina da ke, tashi mu ci gaba da tafiya." Tana gama faɗin haka sai ta miƙa wa Ilela hannunta ta kama ta tashe ta tsaye. Ba tare da ɓata wani lokaci ba sai duka taran suka kunna fitilun itatuwa, sannan suka haye kan dawakansu suka ci gaba da tafiya domin isa dajin Hairi Salas. Sai da suka shafe sa'a ɗaya cif suna tafiya sannan suka iso farkon dajin Hairi Salas. Dama mai hular ƙarfe ce akan gaba, don haka sai ta ja linzamin dokinta ta tsaya cak, ta dubi cikin dajin iya hangenta, kuma ta dubi dama da hagun dajin ta yi nazari sosai. Kawai sai ta sauka daga kan dokinta ta ɗaure shi a jikin bishiya, sannan ta zare takobinta kuma ta riƙo garkuwarta bayan ta yarda fitilar itacen da ke hannunta. Kawai sai ta kunna kai zuwa cikin dajin. Ko daga nan haka sai su masu Ilela suka yi koyi da ita, suka bi ta a baya da sauri. Duk da cewa dare ne akwai duhu, amma sai gashi suna tafiya tamkar suna ganin duk abin da yake gabansu, amma a zahirin gaskiya ba sa ganin komai, sai dai suna taka sawayensu ne a hankali yadda ba a jin motsi, kuma suna amfani da kunnuwansu domin jin duk wani motsi a cikin dajin. Bisa mamaki suka shafe kusan daƙiƙa 140 suna tafiya ba su ga komai da kowa ba. Kwatsam sai suka iso wani ƙaton fili wanda aka share hisarai, ko ciyawa ɗaya babu, kuma ba bishiyoyi da duwatsu a wajen. Suna isowa wannan wuri sai kuwa suka ga an kewaye su da fitilolin itatuwa birjik ba adadi. Dakarun sumame ne riƙe da waɗannan fitilun itatuwa. Da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai jikinsu Ilela ya sanyi kawai sai suka ya zubar da makamansu suka ɗaga hannayensu sama. Nan aka fara kallon kallo tsakaninsu da dakarun sumame ba tare da wani mutum ɗaya a wajen ya yi wani motsi ba. Daga can sai suka ga dakarun sumame sun dare daga tsakiyarsu sun buɗe hanya, sai suka ga shugabansu na keken ƙato ya ratso yana sanye da wata baƙar falmaram da farin wando buje, kuma ya rataye wani zabgegen barandami akan kafaɗarsa.
Takalmin ƙafarsa dogo ne iya gwiwa, kuma na fata ne mai ɗaure-ɗaure. Yana da ƙaton gashin baki, kuma fuskarsa faffaɗa ce, sannan idanunsa ƙwalla-ƙwalla ne masu ban tsoro. Sai da wannan narkeken mutumin ya iso dab da su Ilela, sannan ya tsaya cak ya ƙare musu kallo. Kawai sai ya bushe da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Ya ku waɗannan wakilai na sarkin Misira, akan wace buƙata ce kuka shigo cikin dajin Haris Salas? Shin kun zo ne domin ku kawar da mu daga cikin dajin nan ne, ko kuwa kun zo ne neman Yarima Ansar, ɗan uwan sarki Marhat?" Har mai hular ƙarfe ta buɗe baki za ta yi magana, sai Ilela ta yi carab ta tare numfashinta ta ce, "Mun zo ne nan neman Yarima Ansar. Idan yana hannunku, ku ba mu shi kafin ranku ya ɓaci. Idan kuma baya hannunku, ku gaya mana inda yake. Kada ku ɓata mana lokaci. Kada ku kuskura ku yi mana ƙarya ko ku yaudare mu." Sa'ad da Ilela ta zo nan a jawabinta, sai tsoro ya kama abokan tafiyarta, jikinsu ya kama kyarma, hatta ita kanta mai hular ƙarfe kuwa. Su kuwa dakarun su mame mamaki ne ya kama su, aka rasa wanda zai ce ƙala, saboda jira ake yi a ji hukuncin da shugaba zai zartar a kanta. Shi kuwa shugaban dakarun ƙurawa idanu ya yi kawai har zuwa tsawon wasu 'yan daƙiƙu, sannan kuma sai ya taƙarƙare ya bushe da wata dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya murtuke fuskarsa, ya dubi Lela ya kama yi mata tafi. Ai kuwa sai gaba ɗaya yaran nasa ma suka kama yin tafin. Sai da ya daina tafin, sannan su ma yaran nasa suka daina tafin. Shugaban ya ce, "Wannan yarinya mai dakakkiyar zuciya haka, kin burge ni, domin ban taɓa haɗuwa da mace mara tsoro kamar ki ba, amma yau zan ga abin da kike takama da shi, kuma sannan zan ga ƙarshen rashin kunyarki. Da farko dai ina mai sanar da ku cewa a cikin wannan dajin akwai rukunin dakarun samame guda shida. Mu ne rukuni na farko, kuma mu ne muka je bayan garinku muka sato Yarima Ansar. A halin yanzu baya hannunmu, mun sayar da shi ga rukuni na biyu akan farashin dinare 800,000. Idan kuna buƙatar shi, sai ku ƙarasa sansanin rukuni na biyu ku tambaya, yau kwana 3 kenan da siyar musu da shi. Idan kun yi sa'a kun same shi, sai ku ba su riba ku karɓe shi. Idan kuma sun sayar da shi ga rukuni na gaba, sai dai ku wuce gare su. Kafin haka yanzu ya za ku yi da mu? Shin za ku hukunta mu ne bisa laifin da muka yi na sato Yarima Ansar, ko kuwa mu ne za mu hukunta ku bisa rashin kunyar da wannan abokiyar tafiya taku ta yi mini?" Carab sai Ilela ta sake duban shugaban dakarun ta ce, "Mu buƙatar mu kawai mu sami Yarima Ansar a raye cikin ƙoshin lafiya ba tare da ban zubar da ko ɗigon jini ɗaya ba. Amma tunda kuna tunanin na muku rashin kunya, ai abu ne mai sauƙi mu warware wannan matsalar ni da kai. Za mu gwabza yaƙi yanzu, idan baka samu sa'ar hallaka ni ba a cikin rabin sa'a, za ku bar mu mu wuce gaba zuwa rukunin dakarun sumame na biyu. Idan kuma ni ce na samu nasarar hallaka ka, to gaba ɗaya yaranka za su zama yarana, za su bi mu zuwa gaba." Sa'id da Ilela ta zo nan a jawabinta, sai sauran abokan tafiyar ta suka ƙara firgita ainin fiye da koyaushe. Mai hular ƙarfe ta matso dab da ita ta yi mata raɗa a kunne. "Wai shin ke wace irin wawuya ce mara lissafi da tunaninki? Kika dubi wannan narkeken ƙaton fa, ya ninka ki sau uku a girma da ƙirar ƙarfi. Ai da ganin kura kin san za ta ci mutum. Dole ne ya zama gwarzon mayaƙi. Ni kaina baki samu wata riba a jikina ba, bare shi. Wannan ai wauta ce da ganganci kika yi mana." Yayin da Ilela ta ji wannan batu, sai ta yi murmushi, sannan ita ma ta yi wa mai hular ƙarfe raɗa. "Kada ki manta cewa ɗazu 'yar ƙashi muka gwada ni da ki, yanzu kuma iya yaƙi na da makami zan nuna muku. Kawai ki zuba ido ki sha kallo, za ki yi mamaki." Al'amarin dakarun sumame tare da yaransa kuwa mamaki ne ya sake turnike su bisa jin abin da Ilela ta faɗa, cewar ta amince da gwabza yaƙi da shi na tsawon rabin sa'a, idan ta yi nasara yaransa sun zama nasu. Sai da shugaban dakarun ya yi shiru na tsawon daƙiƙa 100 yana tunani da wasu asi a cikin zuciyarsa bisa sharaɗin da Ilela ta zo masa da shi. Abu na farko dai, abin kunya ne ya ce ya ƙi karɓar tayinta na su gwabza yaƙi a matsayinsa na gwarzon jarumin namiji da ya shafe shekaru da yawa yana ƙarewa maza roshin numfashinsu. Yaya za a ce ya mace ƙarama kamar wannan zan kasa taratta da yaƙi? Abu na biyu shine, masu iya magana sun ce idan ka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, to tabbas ya taka duwatsu. Babu mamaki yarinyar nan akwai abin da ta taka, shi yasa ta tare a rada da ka. Amma dai ko ma me take takama da shi, ta yi ganganci, saboda dole ne yi mata mugun kisan gilla.
Lokacin da shugaban dakarun ya gama ayyana haka a cikin zuciyarsa, sai ya sauke wannan ƙaton barandami daga kan kafaɗarsa, kuma ya buɗe ƙafafunsa yana mai gyara tsayuwarsa, yana ya fito Ilela da hannunsa, ya kira ta ta taho su kara. Maimakon ta taho, sai ita ma ta ɗauko takobinta da garkuwarta ta jinjina su a hannunta, ta gyara tsayuwarta, ta ya fito shi da hannu kamar yadda ya kira ta. Ko da ganin haka sai shugaban dakarun ya fusata, saboda hakan da ta yi reni ne a gare shi matuƙa gaya. Saboda tsananin fushi sai fuskarsa ta fara yin gyatsine. Kawai sai ya falfalo da gudu zuwa kan Ilela cikin mugun nufin, niyyarsa kawai ya kaftara mata sara a kafaɗa domin ya tsarge gangar jikinta gida biyu. Don haka da dukkanin ƙarfinsa ya kawo mata mummunan sara cikin baƙin zafin nama. Ta kaucewa saran, sai barandamin ya nutse a cikin ƙasa. Kafin ya zaro barandamin, tuni Ilela ta kai masa sara da takobinta da nufin ta fille masa kai cikin baƙin nufi. Cikin baƙin zafin nama ya ja da baya, amma duk da haka sai da kaifin takobin tata ya sharci kumatunsa kaɗan. Take wajen ya ɗan dare, jini ya zubo. Cikin matuƙar mamaki ya shafa kumatunsa ya ga jini. Sa'ad da ya ɗan ja da baya, al'amarin da ya ba wa kowa mamaki kenan a wajen, musamman ma mai hular ƙarfe. Ashe dai yarinyar nan gaskiya take faɗa mini. Lokacin da shugaban dakarun samame ya shafo jini akan kumatunsa, ya ga Ilela ta samu nasarar yi masa rauni a karon farko na gumurzun nasu, sai ya fusata fiye da ɗazu. Don haka sai ya ɗaga hannunsa sama, take ɗaya daga cikin yaran shi ya jeho masa garkuwa ya cafe ta. Saboda ya fahimci cewar wannan yarinyar ba kan wallasa ba ce. Sai ya kwankame bakinsa ya yi wani irin kururuwa mai matuƙar firgitarwa, sannan ya sake rugowa zuwa kan Ilela a karo na biyu. Suka rugunsume da azababben yaƙi cikin juriya da bajinta. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin zafin nama, ƙwarewa da jarumtaka ta ban mamaki. Duk sa'ad da ya kawo mata sara ta kare da garkuwarta, sai ta durƙushe a ƙasa bisa gwiwoyinta guda saboda nauyin saran da ƙarfinsa. Amma kafin ya kawo mata wani harin, tuni ta miƙe tsaye, ita ma ta kai masa harin. Nan fa ƙarar haɗuwar makamansu ta cika dajin gaba ɗaya. Sai da suka shafe kusan daƙiƙa 340 suna yin wannan baƙin gumurzu, amma ɗayansu bai sake samun wata nasara ba, kuma yaƙin nasu ƙara tsamari yake yi, ko alamar gajiya babu a tare da su, kuma kowannensu tamkar ƙara masa ƙarfi ake yi, babu ma alamar gajiya. Hakan ne yasa kowane ɓangare hankalinsa ya tashi, saboda ko yaya ɗayansu ya kuskure za a iya yi masa kisan farar ɗaya. Ana cikin wannan hali ne shugaban dakaru ya shammaci Ilela, ya nuna mata daɗewa ana yi, ya nuna mata daɗewa da sanin makamai yaƙi. Ya falli ƙafafunta da ƙafarsa guda, ta faɗi ƙasa tim. Kafin ta miƙe ya kawo mata suka akan cinyarta. Cikin hanzari ta janye kafar tata, amma sai da kaifin barandamin ya dara wandon jikinta ya yanki tsokar cinyarta. Take wurin ya dare, jini ya yi feshi. Ilela ta kurma wani uban ihu sakamakon zafin da ta ji, amma kafin ta ƙarasa ƙasa, tamkar an murza ɗan mazari, sai gani aka yi ta yi sama ta shallake shugaban dakarun. Kafin ya juyo ya fuskance ta, ta danƙara masa sara a gadon bayansa. Ai kuwa sai ya kurma wani uban ihu a lokacin da bayan nasa ya dare, jini ya yi feshi, sai da ya yi taga-taga tamkar zai faɗi ƙasa, amma ya ja ya coge a tsaye. A lokacin da tuni Ilela ta duro ƙasa bisa ƙafafuwanta, kawai sai ta cire baƙin ƙyallen da ke jikinta ta ɗaure raunin cinyarta ta mau. Ko da ganin abin da ya faru, sai wasu yaran shugaban dakarun suka zare takubansu suka yunƙura za su afka wa Ilela, amma sai shugaban nasu ya daka musu tsawa suka tsaya cak. Nan take aka sa wa shugaban dakarun magani a kan raunin gadon bayan nasa, kuma aka ɗaure bayansa ta mau don tsaye da jini. Kawai sai ya dubi Ilela ya yi murmushi, sannan ya ce, "Tabbas ke ta musamman ce, na yarda kin fi ni iya yaƙi. Yanzu za ku iya ci gaba da tafiya zuwa rukuni na biyu domin karɓo Yarima Ansar. Amma ina mai baki shawara da kada ki sake yin gangancin da kika yi yanzu a nan gaba, saboda su rukuni na biyu sun fi mu komai, kuma ba za su ba ku irin damar da muka ba ku ba. Kawai ku je da maganar kasuwanci, wato ku biya a ba ku abin da kuke buƙata. Ni daga yau na daina wannan sana'a tunda ya mace ta karya mini alƙadari na." Ko da gama faɗin haka sai ya juya ya dubi gaba ɗayan yaran nasa ya ce, "Idan kun so ku yi gasa ku fitar da gwani a cikinku a matsayin wanda zai ci gaba da shugabantar ku. An je a ɗauko mini komai nawa a bani, na yi sallama da ku kenan." Ba tare da wata gaddama ba kuwa sai.
Sai aka je aka ɗebo dukkanin kayayyakin shugaban dakarun samame, aka ɗora su bisa dawakai shida, aka tattare linzamin dawakan shida aka miƙa masa. Kawai sai ya juya ya ja dawakan ya yi gaba, ya fice daga cikin dajin Haris Salas. Nan take su masu Ilela suka haɗe nasu ina su suka ƙara gaba. Ilela na yin ɗingishi sakamakon raunin da ke kan ƙafarta. Ba su haura daƙiƙa 40 ba suna tafiyar, sai Ilela ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya sakamakon jinin da ya ci gaba da zuba a kan raunin nata na cinya. To masu sauraro, da fatan za ku yi mun afuwa, mu haɗu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari. Madalla da kasancewar ku a tashar mu ta Tafarki TV. Ku ci gaba da yi mana sharing ɗin wannan labari. Kada ku manta da liking domin alama ce ta cewa ana tare.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.